Ya fi kowa cinikin nama a cikin wannan ƙauyen saboda wani ɓoyayyen sirri guda ɗaya wanda yake ɓoye wa al'umma, wato yana sai da naman ɗan adam ne, bi ma'ana naman mutane, wacce wata budurwa ta tona mai asiri. Assalamu alaikum, kada dai ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe don Allah, ta yadda za mu dinga sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Gatanan gatanan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, an yi wani mahauci wanda ake kira da Abbas. Sai dai Abbas ya kasance matashi ne shi ɗan kimanin shekara 30, wanda ya gaji sana'ar gidansu ta mahauta, wato mahauci. Duk da kasancewa gaba ɗaya danginsu mahauta ne, gashi kuma sun shahara sosai, amma babu wani wanda ya kai shi kwastomomi sannan kuma da tarin kuɗaɗe. Saboda wannan ɓoyayyen sirrin da yake ɓoye wa mutane, wato sai da naman ɗan adam. Za ka ji mutane suna cewa namansa ya fi zaƙi, kuma sannan namansa ya fi maiƙo-maiƙo. Duk da sanin cewa ba su san naman me suke ci ba, amma shi ya san naman mutane ne. Wata rana wata kyakkyawar budurwa 'yar gidan mahauta, ita ma babanta mahauci ne, amma baya ciniki, saboda Abbas yakan kwashe gaba ɗaya kwastomomin da suke cikin wannan gari har ma da na maƙota. Saboda tun daga ƙauyukan da suke maƙota tare da ƙauyukansu akan zo gurinsa ba don komai ba sai don a sai tsire. Abbas yakan tara manya-manyan kwastomomi har da manya-manyan masu kuɗi tare da manya-manyan 'yan siyasa daga birni, har a motoci akan zo kawai a sai naman Abbas saboda tsananin daɗi da yake da shi. Haka wannan kyakkyawar budurwa mai suna Nafisa ta nemi ta shiga cikin rayuwar Abbas saboda ta gano wannan sirri da yake ɓoye wa mutane. Ba don komai ba sai don ita ma ta je ta nuna wa mahaifinta wannan sirri da wannan kwastomomin da Abbas yake tarawa, saboda ita ma 'yar mahauta ce, sai dai amma ba su kai Abbas ciniki ba, saboda Abbas hatta a gidansu ya fi kowa ciniki. Don daga ƙarshe wasu mahauta da dama da suke cikin wannan ƙauye har ma da na maƙota sun haƙura daga sana'ar, saboda sun san idan har Abbas ya fito to tabbas shi nasa za a je a ringa siya. Haka ta zo ta same shi da kalmar soyayya tun yana guje mata, daga ƙarshe har ya fahimci cewa tana son shi ne sosai, bai kamata ya wulaƙanta ta ba. Sannan ya anshe ta hannu biyu suka ci gaba da soyayya. Amma idan har zai je sarin nama baya bari ta sani, kuma sannan baya bari ta raka shi, shi kaɗai yake kama hanya ya tsakar jeji, ya nufi jeji ya ta tafiya har ya je can inda yake zuwa ake saran mai da nama. Inda yake zuwa ake saran mai da nama cikin wani kogo ne, a cikin wannan kogon akwai gidan ƙasa. Gidan ƙasa ne, ba za ka yi tunanin cewa mutane suna shiga cikin wannan guri ba. Sai dai nan gurin wani tarin 'yan mafiya ne, waɗanda suke zuwa su kamo jarirai da kuma mutane, musamman yara. Sukan zo su kawo yara su gididdiba su, su yi asiri da wasu sassan jiki na wa'annan ɗan adam ɗin da suke kamowa. Sannan kuma naman yaran su Abbas su zo su siya, su je su ringa saida wa mutane shi a matsayin tsiren dabba. Duk babu wanda ya san wannan sirri. Gashi kuma Nafisa ta riga ta kamu da soyayyar Abbas. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya da ba ku sani ba dangane da Nafisa. Mahaifin Nafisa ya turo ta wajen Abbas ba don komai ba sai don ta gano mai sirrinsa na jama'a da yake tarawa da kuma sirrinsa da ake cewa namansa ya fi kowane nama daɗi. Har mahaifin Nafisa shi ma tabbas ya tabbatar da haka, saboda shi ma ya ɗanɗana naman, ya ji yanayin taste ɗinsa ba irin normal taste ba ne ba na namansu. Sun yi amfani da maguna da dama, magi kala-kala, magi iri-iri, amma ba su kamo taste ɗin naman Abbas ba. Gashi kuma ta kamu da soyayyarsa. To shin ya za a yi idan har ta gano sirrinsa ta je ta faɗa wa mahaifinta? Ku biyo mu domin jin wannan tatsuniyar. Nafisa tana zaune a bakin gari da misalin ƙarfe 6 na yamma kafin lokacin mangariba, ana dab da za a yi mangariba. Sai ga Abbas nan ya keto ta cikin daji ɗauke da nama a kansa, jini yana ta ɗiga. Nafisa ta yi maza ta je ta anshi naman da ke hannunsa ta riƙe, sannan suka ci gaba da tafiya tana shira suna magana a junansu. Tana mai kalaman soyayya masu daɗi, ransa yana farin ciki yana jin daɗi. Duk da kasancewa yana ɓoye mata wasu abubuwa, daga ƙarshe har ya dawo ya daina ɓoye mata wasu abubuwan, har takan kama mai nama ya daddatsa a kan tebur. Sannan ya zo ya yi tsirensu ya fito da su ana yin sallan mangariba. A wannan lokaci mutane sukan zo ai ta cin naman nan har a kai ƙarfe 12, daga nan naman sai ya ƙare har ya tafi gida ya bar shauran mahauta a wurin.
Naman su bai ƙare ba. Nafisa bayan ta koma gida, mahaifinta ya tambaye ta, shin kin gano sirrin da yake amfani da shi? Nafisa ta ce ita gaskiya bata gano komai ba, yanda kuke saro nama shi ma haka yake saro nama. Duk da ta ɓoye mahaifinta cewa yakan shiga jeji ne, amma ba ta sanin inda yake zuwa, saboda tana son sa, tana matuƙar son Abbas. Gashi kuma bata faɗa mahaifinta wannan sirrin nashi guda ɗaya ba na shiga jeji. Nafisa ta tafi ɗaki tana ta tunani kan cewa idan har ya shiga jejin nan to ina yake zuwa. Ta yanke shawarar cewa gaskiya gobe idan har zai je dole sai ta bi bayan shi. Saboda haka ta kwanta ta yi bacci. Washe gari da ta tashi sai ta nufi bakin gari. Ta je ta laɓe dab da inda mutane suke fitowa idan har za su shiga cikin jeji. Tana jiran wucewar Abbas, ta laɓe a bayan wata bishiya. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga Abbas nan ya taho, ya wuce ya yi cikin wannan jeji. Nafisa tafi bayan shi a laɓe, tana tafiya tana bin shi, yana tafiya tana bin shi. Ta laɓe sam bai ganta ba. Har ya ƙarasa gurin wannan kogon, abin ya ringa bata mamaki. To shin shi wannan da zai shiga cikin wannan kogon ina zai je? Ya shiga cikin wannan kogon, sannan ta bi shi cikin wannan kogon. Ta ga ya ɗaga wata ƙofa ta ƙasa, ya tattaka wata matattakala ya gangara ƙasa. Nafisa abin ya ɗaure mata kai. Again ta ƙara tattakawa ta shiga cikin wannan matattakalar ita ma ta bi shi. Kwata-kwata sam bai ganta ba, haka zalika ita ma bata yadda ya ganta ba. Yana ƙarasawa wani guri sai ta fara ganin yara suna ta kuka. Abin ya ɗaure mata kai sosai, yara suna ta kuka. Ya ɗaure mata kai sosai, sannan ta ga Abbas yana cinikin nama kuma na yara har da ma manya. Abin ya ɗaure mata kai sosai, tana ƙoƙarin yin amai, tana ta mamaki, dole dama naman sai ya daɗi, ya ɗanɗano. Ta yi maza ta fito kafin kowa ya ganta. Sannan direct bata nufi ko'ina ba sai gurin sarki. Ta je gurin sarki, sannan ta ce wa sarki tana da labari. Kuma sannan dole za ta faɗa wa sarki saboda a yi maganin wannan abu. Yara suna ɓata tare kuma da manya dattijai, sai a ringa mamakin ina suka je. To ita ta gano inda suke zuwa, kuma ana yayyanka wannan yaran ne da kuma ma mutane idan har sun ɓata. Muna da 'yan mafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Sarki hankalinsa ya tashi da ya ji wannan magana a bakin Nafisa. 'Yan mafiya kuma Nafisa, ya aka kika gano? Hankalin sarki ya tashi sosai, sannan ya ce, idan har wannan maganar taki ta tabbata, to tabbas za a miki wata kyauta ta musamman saboda kin yi nasarar gano wani sirri da ake ɓoyewa na mugun laifi a cikin wannan ƙasa tamu. Saboda haka za ki ba mu adireshin gurin, mu kuma za mu je. Shi kuma Abbas har ya gama cinikinsa ya dawo zuwa gida. Sannan sai ta ba da adireshin wannan gurin. Saboda ta yi jinkirin ba da adireshi kada a je a tarar da Abbas a gurin, wato saurayin nata kenan. Sai ta yi jinkirin ba da adireshi, ta ɗauke sarki da shira. Can sai ta ba da adireshin. Sarki ya tura manya-manyan fadawa mayaƙa sosai saboda a je a tabbatar. Ana zuwa da suka je ba su ga komai ba, sai suka dawo suka ce wa sarki sun je cikin wannan kogon fa ba komai. Sai Nafisa ta ce musu eh, ai ba za su gani ba saboda hanya ce ta ƙasa. Abin da ya sirri ne, wani gida ne a cikin ƙasa, ƙasan kogon, a nan suke harƙallolinsu. Sarki ya ce to mu je. Aka tafi da har sarki har Nafisa aka tafi da ita. Ana zuwa sai aka shiga cikin wannan guri. Aka tarar da yara suna ta kuka, an ɗauko ɗaya daga cikinsu za a yanka. Sarki ya ja wata tsawa, kowa hankalinsa ya tashi, gashi babu damar guduwa. Suka ringa mamaki ya aka yi haka ta faru. Sannan sarki ya sa a kama su, aka kama su, ga wasu yara can daga baya har an yayyanka su, gurin duk jini. Sarki ya sa a kama su, aka kama su, sannan aka ceto waɗanda ba a hallaka ba. Sannan sarki ya ce wannan duk wani hukunci da za mu yi musu gaskiya ba za mu wuce takaici ba, abin da ya fi shi ne kawai su ma a kashe su. Daga nan su ma aka yanke musu wannan hukuncin kisa. Sannan Nafisa ta je wurin Abbas tana faɗa mai cewa tana da wani sirri nashi wanda yake ɓoye wa mutane, kuma sannan ba za ta iya faɗa wa duniya ba saboda tana son shi. Abbas ya yi mamaki, to wannan wani irin sirri ne da har ta sani a kaina kuma ba za ta iya ɓoyewa, ba za ta iya faɗa wa duniya ba saboda tana so na. Ta ce idan har za ka nutsu kuma ka kwantar da hankalinka zan faɗa ma Abbas. Na kasance ina mutuwar son ka, Ba wani sirri ba ne ba face namanka. Na gano inda kake zuwa ka sai nama, kuma ba nama normal naman dabba ba ne, naman ɗan adam ne. Hankalin Abbas ya tashi, ya aka yi ta sani? Sannan ta ce, na san za ka yi tambaya cewa ya aka yi na sani. To gaskiya bin ka ne a baya baka sani ba, kana tafiya ina bin ka. Har ka shiga cikin jeji, ka shiga can cikin wani kogo, sannan ka shiga cikin wani gida da ke ƙasa a cikin wannan kogon. Kuma abin da baka sani ba guda ɗaya shine, sai dai ka yi haƙuri. Amma na je na faɗa wa sarki. Hankalin Abbas ya ƙara tashi, amma ta ce ban faɗa da kai ba. Amma yanzu haka an je an kamo su wayannan 'yan mafiya. Abin da nake so da kai shine kawai kai shiru da bakinka. Wannan naman kuma kar ka saida shi, ka je can jeji ka watsar da shi, kama haƙa rami ka binne shi. Daga yau ka daina wannan harkar ta saida nama. Kawai ka canja wata sana'ar tunda ka samu kuɗi, daga nan sai mu yi aurenmu. Abbas ya ce, kin tabbata baki faɗa wa sarki da ni ba? Ta ce eh. Sannan ya ce, to shikenan, ba zan ƙara saida ma naman ba, gaba ɗaya na daina. Daga nan ya ɗauki wannan naman nashi ya je can jeji ya haƙa rami ya binne. Sannan sarki ya sa aka yanke wa wa'innan mutane hukuncin kisa, aka ƙaddamar musu da kisan nan, aka kashe su suma. Sannan aka kira Nafisa aka ba ta kyauta ta musamman. Sannan Abbas ya ce ya daina sai da nama, saboda haka zai koma birni neman kuɗi. Abbas ya koma birni. Komawarsa birni da wata ɗaya, sannan ya ce yana son Nafisa, saboda haka zai turo gidansu a aure ta. Aka turo gidansu Nafisa aka ba shi aurenta, daga nan suka yi aure, ya ɗauke ta ya koma birni, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Ƙarshen tatsuniyar nan kenan.